الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za ku yi haƙuri, za mu amsa tambayoyi ne ko da na minti 30 insha Allah sai mu tashi saboda wani dalili. Idan akwai masu tambaya na baki za mu fara da su kafin wanda aka rubuta a takarda. In akwai mai tambaya, bismillah. Bismillah. Wa alaikum salam. Gadonta? Mace ne ta rasu ta bar ‘ya'ya maza da mata, ba uwa ba uba ba miji kuma, ya rabon gadon zai kasance? Shikenan su za su kwashe duka sai su raba da zakari mithlu hadhil unsayn. Wannan aya ne za ta aiki a kansu, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unsayn. Saboda haka sai a ga 'ya'ya matan nawa ne, 'ya'yan mazan nawa ne. Saboda haka sai a sa adadin da kowane namiji zai samu kashi ɗaya, kowace ya mace za ta samu, ai kowane namiji zai samu kashi biyu, kowace ya mace kashi ɗaya. Misali yanzu idan an ce maza biyu ne mata biyu, to kaga su maza mata biyu kowa ɗaya ɗaya, maza biyu kowa biyu biyu, za ka sa kashi shida ne. In ka kasa shida, maza kowa kashi biyu biyu, mata kuma kowace kashi ɗaya ɗaya. So wannan rabon gadon bai da wahala ko kaɗan. Akwai mai tambaya? Na'am. Alaikum salam. Idan ta rasu ta bar uwa fa, ta ai uwa an sani akwai 'ya'ya za a kasa shida ne a bata kashi ɗaya. An kasa shida an bata kashi ɗaya, sauran sai su kwashe, sai a yi zakari misu hazil unsayin, namiji ya ninka mace. Ba iskali. Na'am. Ba mai tambaya na baki? Ko na mamaye ku ne? Ka ba fara karanta mana na takardar nan. Kaɗan matsa kaɗan.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wanda yake cewa assalamu alaikum malam. Kace baya halatta a yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya rasu. Yace to malam, zan iya riƙar aya ta suratul Tauba, walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun a matsayin addu'a?
To me addu'an a cikin wannan ayan? Wannan ayan bayani take yi da za su yarda da abin da Allah ta'ala ya ba su da manzon Allah sallallahu alaihi shikenan. Wannan ana magana lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi. Duk abin da manzon sama ya baka, abin da Allah ta'ala ya baka na ganima ka yarda da shi, abin da manzon sama ya baka na ganima ka yarda da shi. To me addu'an a ciki da zaka riƙe ta a matsayin tawassuli? Amma in kana nufin ka karanta ayoyin Alkur'ani ne ka yi tawassuli da karanta su, wannan kuma kowace aya zaka iya karantawa sai ka yi tawassuli da karatun Alkur'ani, Allah ya biya maka bukatanka albarkacin karatun Qur'ani da kai. Wannan kuma babu kowace irin aya zaka iya karanta. Amma cewa ba a tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu, ai ba ni na faɗa ba. Saboda haka shari'a ne ta faɗa, malamai magabata suka faɗa, sai ni na Umar ma ya ɗabbaka. Da suna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da yake raye, da ya rasu sai suke tawassuli da Abbas, su nemi ya musu addu'a Allah ta'ala ya yi ruwa idan an yi fari. Wannan ita ce fahimtar sahabbai gaba ɗaya da kuma wanda suka biyo bayan su daga cikin magabata. Na'am.
Yake cewa malam, yadda kai bayani kan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karatu a cikin sallah ta nafila har kafafunsa su kumbura. Yace mala, irin wannan karatu mai yawar ta ya za a yi har a yi raka'a 11 a cikin shi?
To shi kira'a da kake gani na karatu, kowa da irin saurin kira'ansa. Wani za ka ga dalla-dalla yake karatu amma kira'an kuma tana sauri. Wani kuma za ka ga ba ma dalla-dallan ba ne amma kira'an kuma tana da nauyi. Saboda haka Allah ta'ala shi ya san wani irin karatu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Sahabbai akwai masu saukewa a dare ɗaya, kuma lalle suna karatun a bisa ka'idodi na karatu, ba za a ce ba kan ka'ida ba ne. Saboda haka kowa da irin baiwan da Ubangiji ta'ala ya masa. Yanzu kamar magana ne, wani a cikin minti 5 zai isar da saƙon, wani kuma sai ya yi minti 15 ko 30 ma kafin ya iya isar da saƙon, saboda yanayin yadda maganarsa wato ainihin take fita. Saboda haka ala ayyi halin manzala sa sama inda muka faɗa karatunmu na wancan satin haka yake karatunsa, ba wai sauri sauri yake yi ba. Kuma duk inda ya zo wajen ya roƙi rahama zai roƙa, wajen neman tsari daga azaban Allah zai nemi tsari. Wannan kuwa ba zai hana ya raka'a wato ainihin 11 ba. Na'am.
Ya ce malam, tambaya ta anan ita ce, idan mutum yana ƙiyamun laili, ya ce zai iya riƙen Alƙur'ani a hannunsa ko kuma na waya, ko kuma dai dole sai daga cikin abin da ya haddace a cikin kansa kawai?
Ba maganan dole, saboda haka za ka iya riƙe Ƙur'ani idan baka haddace ba. Son samu dai kar ka riƙe komai, domin riƙe komai ɗin zai ɗan shagaltar da kai. Amma idan baka da hadda ko ka son kai ƙiyamun laili, ya halatta ka riƙe Ƙur'ani kana kallo, kana cire ta, kana falle takarda, ko ka duba handset ɗinka kana kallo, in ka gama shafin nan ka taɓa wani shafin ya zo maka. Wannan aiki ne al'amalul yasir ne, aiki ɗan kaɗan ne wanda bai zai ɓata sallah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah yana ɗauke da jikarsa Zainab. To kaga in ya zo ruku'u sai ya ajiye ta, in ya gama sujada ya sake ɗaukan ta. Kaga duk wani yana daga cikin al'amalul yasir. To kaga wancan aiki na ɗaukan yaro ko yarinya ai ya fi yawa akan da ɗaukan handset ko alƙur'ani. Tunda wancan bai ɓata sallah ba, na ɗaukan handset ko ƙur'ani ba zai ɓata sallah ba.
Wanda yake cewa malam, don Allah ana son ƙarin bayani ne akan istibra'i. Shin malam yana da ƙayyadadden lokaci ne ko babu?
To abin da ake nufi da istibra'i ai shine a tabbatar da mace ba ta da ciki bayan an yi zina da ita, ko kuma an sai da ita izon baiwa ce, wancan yana saduwa da ita don wani shi ma ya sadu da ita. Saboda haka istibra'i da zaran wato ta tuba zuwa ga Allah za ta yi aure, to za ta yi jini guda ɗaya ne. Haka ne idan ka sayi baiwa kafin ka sadu da ita sai ta jini guda ɗaya, matuƙar wanda ta kai a dinga saduwa da ita ne. So jini ƙwaya ɗaya daga lokacin da ake buƙatar istibra'in, to a wannan lokacin wannan shine ake nufi da istibra'i. So ba wani maganan ɗaukar lokaci mai yawa. Mun sha bayani, akwai malamai da suke gani sai an yi jini uku, muka ce wannan na saki ne, amma na istibra'i jini guda ɗaya wadatar.
Ya ce da Allah malam ina so a fassara min wannan. Ya ce wa man tanahhada fi salati.
Wa man tanahada fi salah, wanda ya ajiyan zuciya a sallah, fala sujuda alai, babu sujada a kansa. Karatun Ahdari ne. Mutum yana cikin sallah sai ajiyan zuciya, ba komai a kansa. Kun san ajiyan zuciya ko? Ina ganin kowa san ajiyan zuciya. Wani numfashi ne zuwa kai ka ji ya jira maka haka kawai. To wannan shine at-tanahud a larabci.
Wanda yake cewa malam da Allah yana so a yi min ƙarin bayani akan wannan hadisi, idza balagha al-ma'u qullatayn lam yahmil an-najasata.
To wannan hadisin yana da wahalar bayani duk da shahararren hadisi ne. Yadda ake fassara shi shine idan ruwa ya kai kullataini tulu biyu, lam yahmil khabatha, haka yazo a hadisin, ba najasata ba, baya ɗaukan najasa, duk ma'anan sa ɗaya ne. Idan ruwa ya kai tulu biyu, to ko da najasa ta shiga cikinsa bai zai hana a yi amfani da shi ba. To tulu biyu wani irin tulu? Tulu mai kaman randa ko durom ake nufi, ko wani katon dam ake nufi? Wannan shine wanda malamai suka kasa sasantawa a kansa. Shi yasa nace yana da wahalan fassara. Sun yi saɓani, an kasa iyakance me ake nufi da kullataini. Sai dai zance mafi inganci kawai ruwa mai yawa wanda najasa ba za ta masa tasiri ba. Ruwa mai yawa wanda najasa da za a zo a yi fitsari a wuri, in ka zo ba za ka ga alaman fitsari a cikin ruwan ba. To wannan ruwan, wannan fitsarin bai dagula wannan ruwan ba, ba za a ce ba za a yi tsarki da shi ba. Abu Hanifa ya ce kullataini shine ruwan da in ka zo ka taɓa nan ɓangaren, wancan ɓangaren bai zai girgiza ba, bai san ma ka taɓa ba. To kaga yana da yawa kenan. To irin wannan ruwan shine wanda ko da najasa ta faɗa a ciki ba ta lalata shi yadda bai zai yi tsarki ba. Amma in bai kai haka ba kuma, idan najasa ta faɗa a ciki za ta lalata shi. Duk ruwan da najasa ta jirkita to baya yin tsarki. In ko bata jirkita shi ba ta shiga, in kaɗan ne makaruhi ne kai tsarki da shi. In ko yana da yawa ko karhancin ma babu.
No.
Yace shi malam yana tambaya, wayannan sunayen menene ma'anarsu kuma sun halatta a sanya su? Na farko Ummu Abiha da kuma Ummu Atiya.
Ummu Abiha. Ummu Abiha ma'anansa mahaifiyar babanta, mahaifiyar babanta. So in ba ni mummuna ba ake nufi da shi ba matsala. Ummu Abiha mahaifiyar babanta kenan, mahaifiyar baban wata mata daban kenan. Don kamar ne za a yi mace ta zama mahaifiyar babanta ai. Ƙila ko tokora ne aka yi ko? Sunan tokora ne. Saboda haka ta yi wa mamanta tokora ko babanta tokora, sai a ce Ummu Abiha, ƙila mahaifiyar babanta. Sai kuma Ummu Atiyya. Ummu Atiyya ma'anansa mai kyauta. Adiya shine kyauta. In an ce Ummu Atiyya, uwar kyauta, ana nufin mai kyauta. Mai kyauta ake nufi, sahibatul Adiya. Duk wannan suna ya halatta, musamman Ummu Atiyya. Daga cikin sahabbai mata akwai Ummu Atiyya. Na'am.
Wanda yake cewa, malam, menene halaccin in mutum ya yi abun bajinta a yi masa tafi a maimakon a yi kabbara?
Gaskiya nan kwaikwayon dai wasu mutane ne daban. Tafi nan ko ba mu haramta shi kai tsaye ba dai, amma al'adance dai in ana yin sa zaka fahimci kamar an shagala, wata shagala ne. Saboda haka nisantansa wato ainihin shi ne yafi. Shi kansa kabbaran da ake yin in dai a wuraren karatu ne da sauransu, ya kamata a daina yi, ko kuma a yi amma a hankali ko a cikin zuciya. Don galibi masu yin kabbarori nan suna yi ne don su more kawai, ba wai don wani wai ko abu karatun ya shige su ba ne, ko kuma suna son su isar da wani sako. Mutum da ya more kawai. Shi yasa da inda ake kabbaran zaka ga akwai matasa a wajen sosai. So malamai sun yi bayani akan wannan, musamman irin su Ibn Usaimin, da tafi da kabbara. So tafi kan kwata-kwata bai dace da wuraren karatu ba, domin wurare ne wanda ake buƙatar nutsuwa da sauransu. Kuma wani abu ne wanda zaka gani asali ba musulmi, ba wanda ba musulmi ba ne suke yin sa, sai ake kwaikwayon su a wuraren tarurruka da sauransu. Abin da ya shafi kabbara kuma, lalle in abu ya burge ka, ko ka ce masha Allah ko ka ce Allahu akbar. To amma Allahu akbar din ai zikirin Allah ne, ka faɗe shi tsakaninka da Allah, ko a hankali ka faɗa a zuciyanka, shikenan ka isar da abin da kake buƙata yayi. Amma irin kabbarori da ake masu yawa wanda suke zuga malami, ai ta zuga ka, ai ta zuga ka, ka dinga zuba, ka dinga faɗa abubuwan da kila ba haka ba ne ma kwata-kwata. To kaga wanda yana cutar da malamin kuma yana cutar da masu sauraro ne. So wannan ba daidai ba ne. Shi yasa muka ce mu in za ka yi kabbara ka yi a zuciyanka kawai, in tsakaninka da Allah ka yi, Allah zai baka ladan kabbara.
Wanda yake cewa, malam, wai shin da gaskiya ne cewa assembly da ake yi wa 'yan makaranta yahudanci ne? Yace don a makarantar mu na islamiyya muna tara yara su yi assembly don mu isar musu da wani saƙo, sai wani ya ce mana wai yahudanci ne.
To assembly ka ai shine tara yara ko taro ne ake nufi da shi ai. Tara yaran a musu jawabi shine assembly din. To me haramcin sa a ciki? Don an tara su lokaci bayan lokaci, an musu bayani, an isar musu da wani sako, an ba su umarni ko an musu hani na wani abu wanda bai kamata ba. Ta ya mutum zai ce yahudanci ne? Sai dai kila ko in taken Najeriya ne yake nufi, shi kuma wannan akwai wasu abubuwa wanda yake na haramun ko kuma wanda suka saba shari'a, sai mu ce bai kamata a yi ba. In ba abin da ya saba shari'a kuma shikenan. Na.
Wanda yake cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka ilimi da imani. Yace tambaya ta ita ce, matan da ta samu labarin mutuwar mijinta ko kuma labarin sakinta, alhali mijin ya daɗe da rasuwa ko kuma an sake ta da daɗewa, yaushe za ta fara lissafin iddarta?
Idan daga ran da mijinta ya sake ta, a rannan iddanta yake farawa. Misali a ce yanzu mijin ba tare da ita, sai rubuta wasiƙa ranan 2 ga watan 12 2021 ya sake ta, amma wasiƙan bai zo mata ba sai ranan 2 ga watan 3 ya zo mata. Kafin ya zo ma ta riga ta yi al'ada sau uku, shikenan ta gama idda. Yanzu in ta tashi aure kawai za ta yi. Ko kuma mijinta ne ya rasu, ba ta ji labari ba sai bayan wata 4 da kwana 10, shikenan ta gama takaba, ba wani takaba kuma da rage, ko a yanzu za ta iya aure. Domin iddan tana fara daga ran da aka yi saki ne, ba ran da ta ji labari ba. Takaba tana fara daga ran da miji ya rasu, ba ran da mata ta ji labari ba.
Na'am.
Wanda yake cewa shi malam, babban mutum zai iya ƙin amsawa wato ƙarami sallama saboda gudun raini?
A hawa wannan manzala sai suna yara ƙanana ma yana musu sallama kuma yana musafaha da su, yana hannu da su. Sai dai abu da aka ce ƙarami yayi wa babba sallama, mai wucewa yi wa na zaune sallama, mai kan abun hawa yayi wa mai tafiya da ƙafa sallama. Wannan tsari ne, amma ba wai an ce na ƙasan kar yayi wa na, ai na sama kar yayi wa na ƙasa sallama ba ne. Idan bai maka ba sai ka masa sallama in kun haɗu. In kuma kai ka zo ka same shi, ko da kai ne babba shi ƙarami, to kai ne waje baka masa sallama, shi kuma sai ya amsa maka. Na'am.
Wanda yake cewa malam, wai shin dan Allah akwai zargi akan mutumin da yake aikata alkhairi ko taimako don kawai Allah ya taimaka mishi shi ma, ko don neman biyan bukatarsa a wajen Allah kawai?
To me zargin? Ai hadisai ne. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana taimakon ba in ba yana taimakon dan uwansa. Allah yana biya ba buƙata, yana biya dan uwansa buƙata. Sai dinga taimakon bayin Allah, yana yi wa ɗan uwansa buƙata, ya biyan su buƙata don shi ma Allah ya biya masa nasa. To ai kaga ya bi umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In matikar dai yayi don neman lada, kai ko da ma kyauta yayi misali, ai ba sadaka ba ne kyauta, ko da ma don haka din yayi ba abun nan ba matsala ba ne. Akwai wanda muna taɗi da shi kwanan nan, ya ce shi duk lokacin da ya shiga matsi, ya shiga talauci, yana da wata biyan buƙata, yana neman wata bukatansa, ya shiga kunci, to sai zama yana da wani abu ɗan kaɗan a hannunsa. Misali kamar a ce bukatansa ta 10,000 ne ko 20, ya rasa yadda zai yi, amma yana da 2,000 kuma iyakacin abin da ya mallaka duniya da lahira, sai je samu wani miskini sai ya taimaka masa da 2,000 kawai, sai ya zauna hannu rabbana atina, ya ce kuma sai bukatarsa ta biya. Ya ce shi haka yake al'adarsa. To kaga don ya bayar don bukatarsa ta biya ba wani matsala a ciki, ya taimaka, Allah ya taimake shi. Kaga je ka ba da ɗan jari ka gaba ɗaya ka ce ni ne na baka fata.
Wanda yake cewa malam, mace ce ta rasu ta bar yara maza da mata, ya rabon gado su zai kasance?
Wannan kai na ji mun amsa masa. Mun amsa.
Ya ce mutum ne ya mutu ana bin babansu ga abinan bashin zakka. Ya ce shin malam za a raba gado, za a cire zakkar kafin a raba musu gado, ko kuma shikenan ta sauka akan shi?
Zance mafi inganci za a cire zakkan. Akwai mazhaban Malikiya sun ce sai in wasici yayi, in na mutu a cire mini zakka sai a cire. Suka ce idan bai wasici ba za a cire ba, saboda mai zakka tana buƙatar niyya. Suka ce ai bai yi niyya ba. Sai aka ce a ai bashi ne Ubangiji ta ala yake bin sa. Ko manzon sun ya ce fadainullahi ahqqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancanta a biya. In an biya masa shikenan. Yanzu biyan bashi sai kai niyya ne. Wani yana bin ka 10,000, dole in ka zo biyansa sai ka yi niyya, na yi niyya don Allah na biya shi bashi don in samu lada. Ai in ka riga ka biya bashin shikenan, ko baka yi niyya ba. So da haka ba dole sai ya zama ka yi niyya ba. Sannan kuma ya tabbata a hadisai, wasu sun tambayi manzo su yi wa yan uwan ko iyayensu da suka rasu aikin haji ko umra. Manzo Allah ya ce hujja an abika wa atami, kai wa babanka aikin umra kuma ka masa aikin haji. To dole ai ya rasu zai yi niyan umra ne ko aikin hajin, amma kuma in kai ladan zai je masa. To haka nan zakka ita ma in an yi ladan zai je, kuma ya fita daga kuncin da yake cikin na cewa ana bin sa bashin zakka. Bashin Allah shi fi cancanta a biya fiye da bashin ɗan adam.
Alo ne ke cewa ɗan goggo da ɗan kawu. Ɗan kawun sai ya ce yana son ‘yar addan shi wanda suke ‘yan goggo da ɗan kawu. Shi malam akwai aure tsakaninsu?
Akwai aure mana, ba sa cikin wayanda aka haramta guda bakwai. Saboda haka za a yi aure. Mun sha misalin wannan Sayyidina Ali da manzala sa sama, ai ayan baffanu ne, wa da kani ne, amma na ƴaƴan baffanu, amma ya auri ƴar manzala sa sama kenan, ya auri ƴar wansa kenan, ƴar baffansa, ƴar wansa ne, manzala sama wansa ne, kuma ya auri ƴarsa, amma wa na ƴaƴan baffanu. To shikenan wannan ma ƴaƴan yafin doni, wannan addansa ne, amma na ƴaƴan yafin doni sai ta haifi ɗa, ya halatta ya auri ƴar. Kamar yadda ya halatta ya aure ta, sai mu ce ballanta na ma ƴarta. Gogon ka ya halatta ka aure ta ne, amma za ka yi auren ƴarta. Yafin don ka ya halatta ka aure ta, bai halatta ba, amma za ka yi auren ƴarta. To sai aka ce ƴarta ya halatta ka aura, to ballanta na jikanta kenan. Na'am.
Yake cewa malam, wai akwai hadisin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana ɗaga hannunsa domin roƙon Allah kafin ya yi kabbaran harama yayin da ya zo sallar qiyamul laili?
A'a, akwai dai addu'an da yake kafin qiyamul layli, amma yana daga hannu wannan ban sani ba, ko kuma ban gani ba a hadisai. Amma ya tabbata yana Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir as-samawati wal ardi عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Kuma ba a ce yana daga hannu ba, saboda haka addu'a buɗe sallah ba a daga hannu, sai dai ita kuma ana yin ta bayan kabbara ne, bayan kabbaran harama. Amma kafin kabbaran harama bayan da aka roto yana daga hannu. Amma in kana son ka yi addu'anka kafin ka shiga sallanka, ba wanda ya hana ka kai addu'anka, amma kar ka ɗauke shi cewa sunna ce ta sallah, don addu'an buɗe sallah bayan kabbara ake. Amma in ka ga dama bari yin addu'a kafin in shiga sallah na, ka ɗaga hannu ka kai addu'a kafin ka kabbara qiyamul layli, wannan babu laifi don kai wannan, amma kar ka ɗauke shi sunnan sallah. In ka ɗauke shi sunna ce ta sallah ta qiyamul layli kafin kabbara, to ka zo da wani abu sabo.
Wani kuma yake cewa malam, a sallar azhar da la'asar mamu zai karanta Fatiha a kowace raka'a ne ko kuwa?
Wannan bako ne ko? Ina ji bako ne. Kowace raka'a ai ba wanda bai sani ba cewa kowace raka'a ana karanta Fatiha. Sura ne ake dorawa a raka'o'i biyu na farko, raka'o'i biyu na farko kuma ba a sa sura. Suma in ka sa suran ba matsala ba ne, amma dai rashin sa suran shi ne yafi. Ina ji shine tambayan zakon ko kai ne ba karanta daidai ba cewa kowace raka'a sai an karanta ba ne? A kowace da tambaya ya ce wajibi ne a kowace raka'a a sallah a karanta Fatiha, sai mu ce zancen da ya fi inganci wajibi ne, don akwai malamin da suke cewa in ka samu mafi yawan raka'o'in ka karanta Fatiha ka sauke wajibi. Kaman azahar, la'asar, isha, idan kai raka'a uku masu Fatiha, to ɗayar ko baka wata Fatiha ba, masaban Abu Hanifa ya ce babu damuwa. Magariba in ka samu raka'a biyu masu Fatiha, ɗayar ko bata mata ba damuwa. Amma zance mafi inganci kowace raka'a sai an karanta mata Fatiha saboda hadisan da suka nuna hakan.
Wannan kuma yake cewa malam, wai da Allah shafa'i da wutiri ma qiyamul layli ne?
Shafa'i da wutiri ya za ya zama qiyamul laili tunda bayan isha dama ake yin su. Sai dai kawai in kai qiyamul lailin ka sai kai shafa'i da witiri. Amma in shafa'i kana nufin na filfilin da ake kawai kafin witiri, misali shafa'i za ka iya da raka'a 10, za ka iya da raka'a 8, raka'a 6, raka'a 4, raka'a 2, in ka tashi sai ka ƙara witiri. To wannan ya zama ƙiyamun lailin ka. In cikin dare ka tashi kai raka'a 2 kawai ka sallame kai witiri, to ka yi ƙiyamun laili. Idan raka'a 4 kai ko 6 ko 8 ko 10 ka ƙara raka'a 1 ka yi ƙiyamun laili. Amma daga sallamewan ka sallan isha sai kai nafila raka'a 2 su ne shafa'in kai witiri, wannan ba za a ce ka yi ƙiyamun laili ba, ai da sauran lokacin ƙiyamun laili ka je shafa'i da witiri kuma za ka samu ladan su. Na'am.
Sai wanda yake cewa malam da Allah yana so ka sashi a cikin addu'a, akwai wata da yake nema da aure, Allah ya ba shi nasara, Allah ya sa su daidai.
Allah ya sa alheri ne auren, Allah ba shi nasara. Sai waye? Shikenan? Na'am. Alaikum salam. Ya haka ne yayi. Wani ruwan da yake gudu a kwari najasa ba ta ɓata shi. Haka ne, akwai hadisi akai, shine ruwa mai gudana, alma'ul jari kenan. Yawa. Amma wanda aka ce la yaghtasilu ahadukum, abun nan la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im wa yaghtasilu fihi. Kada ɗayan ku ya fitsari a ruwan da yake tsaye baya gudu sannan yayi wanka a ciki. Sai aka fahimci to a sai in gudu yake ba matsala ba ne, don in kai fitsari zai yi gaba, shikenan sai kai wankan ka. Kafin ya isa can inda zai wanka duk ya makale a gefe gefe, ba lalle zama yana cikin ruwan ba. Saboda haka in yana gudu ba matsala ba ne. Na'am. Shine muka ce ai mun yi magana ɗazu, in ruwa mai yawa ne shine kullataini kenan. In yawansa ya kai wanka a ciki ba zai jirkita shi ba, shikenan don kayan alwala a ciki babu wani matsala a ciki, ba zai ɗau najasa ba. Na'am. Wa alaikum salam. Eh.
Ya ce rakiyan gawa ne za a yi, inda aka zaci motan gawan za ta bi ba ta bi ba, sai ta bi wani wuri, mutane sai suka bi wancan hanya, sai da suka je sai suka ga sun riga gawan isa, za su samu ladan rakiyan gawa ko ba za su samu ba? Za su samu. Ai da muka ce rakiyan gawa ba dole ne sai ga ka ga gawan ba, amma tsari ne, abun da ya fi shine gawan tana nan tana gaba ana binta a baya, tana gaba ana binta a baya. Tunda an ce fa iza ma tafatta bihu, idan ya rasu ka bi shi, kaga binsa za ka yi kenan. To amma idan da gangan ka je ka taro shi can, ka kai tafiyan ka, ka kama hanyar ka, ka tafi makabarta, za ka samu ladan rakiyan gawan daga bakin makabartan zuwa can ciki wajen kabarin ta, shi ma rakiya ne. Kamar yadda fito da ita daga cikin gida zuwa inda za a mata sallah shi ma rakiya ne, duk za ka samu wannan lada ɗin. To amma idan uzuri ne da kai kamar yadda ka faɗa, kai an rasa hanyar ma da gawan tafi, sai aka yi tafin hanyoyi, ko da an riga gawan isa za a samu ladan rakiyan wannan gawan, domin almuhimmu dai ka bi gawan, kai a zaton ka gawan tana gaba ne. Amma in ka san gawan nan tana baya, to da Allah ka tsaya sai ta wuce sannan ka bi ta, don ka samu cikakken rakiyan gawan. In ba haka ko kila rabi da rabi da aka samu, ƙarshen ta ka je kana jiran ta sai in ta zo ne sannan sai ka bi ta kuma zuwa ainihin kabari. Na'am. Sai waye?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Karamakallahu, akan sallaman nan da aka yi bayani cewar za ka yi sallama wa yaro, yaro zai maka sallama.
Mm. Mm. Mm.
To wajen musabaha fa, yaron ne zai miƙo maka ko kuma babban ne ya kamata ya miƙo wa?
Wai musafa tsakanin babba da yaro, waye zai miƙa wani? Asali shine yaro ne zai miƙa babba. Sai dai mu al'adarmu ne kana jiran babban shi ya miƙa, kamar yadda aka ce babba ne zai maka sallama, ai musafa shi ma kamar sallama ne, so da haka shine zai fara miƙa maka. Amma in a al'adan ku yin hakan din matsala ne, shikenan sai ka bari in ya miƙa maka, in ya miƙa sai shi ya fara miƙa maka, in ya miƙa maka shikenan sai ka miƙa masa. Saboda haka kowa ne dai kar dai a rabu dai ba a yi musafa ba, shine ba a yi abun da yake daidai ba. Na'am. Alaikum salam.
Ni ne na aure, misali kenan fa, ni ne na aure.
Mm. Eh.
Sai yar yadikon matana sai ta zo zama a wurina.
Mm. Mm.
To daga baya sai na ce kai zan aure ta.
Eh.
Sai muka ɓata da mata ta, ta tafi ta tafi na sake ta.
Ah.
Ya abin yake?
Mutum ne yake da mata, sai kuma ya dikonsa ta zo da wata yarinya, sai yake sai auri yar ya dikonsa, haka ne?
Eh, yar yadiko ta zauna a wurinta a gabanta ba ta haihu ba.
Na gane dai. Yar ya dikon kawai tambayar shine ya halatta mutum ya auri yar ya dikonsa wacce ba yar babansa ba, ko ba haka ba ne?
Yar yadikon matan.
O yar ya dikon matarsa wanda babansu ba ɗaya ba, ya halatta mana. Ai yar ya dikon babanka ma halatta ka aura, balle na yar ya dikon abin nan matarka in dai babansu ba ɗaya ba. Misali yanzu babanka ya auro mace, dama ta haifu a wani wuri, shi ke na halatta ka auri yarinyan. Shi yana aure da uwarka kuma kana aure da yar, don ba yar babanka ba ne, ba kanwarka ba ne. So balle na ce ka auro mace kuma tana da wani yadiko da ta zo da yarinya daga wani wuri ba yar babanta ba, ya halatta ka aure ta kuma ka haɗa su aure guda. Wannan ba matsala ba ne. Amma in yar babanta ne haramun ne ka haɗa su aure guda, saboda wa an tajma'u bainal ukhtaini ila ma qasar. Ba haɗa yan uwa guda biyu. In yar babanka ne kuma kanwarka ne, dama nan ba za ka aure ta ba. Mun fahimta? Ɗazun amsan da muka ba na mai rake jana'iza na waɗanda suke da abun hawa ne. Mai abun hawa arrakibu yasiru khalfal janazati, shi ba ba shi daman ya wuce gaban gawa ba. Saboda haka in ya je ya wuce ya je can, to ya je ya tare ta ne, in ba wani uzuri ba, ya je abun nan, ya je kawai gawa ne tare ka shi ma ta tar da shi. Amma mai tafiya da kafa kuma aka ce almashi haisu sha'a mina amamaha aw khalfaha aw yamina aw shimala. Saboda haka in mai tafiya da kafa ne, shi ko ya wuce gaban gawa ya reka gawa, ko a gefenta ko a gabanta ko a bayanta, duk rakiyar gawa ne kamar yadda hadisi ya tabbatar. Amma galibi mu da me muke reka gawan? Da abun hawa ne. Shi yasa nace to in ka je ka wuce gawan ka tafi can gaba, to zai zama kaman ka je ka jira gawa ne ba ka reka ta ba, sai ka samu kuma rakiyan daga bakin abun nan din ƙofar makabartan zuwa can kabarinta. Na'am. Da kuma sana.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya na malam shine game da noma ne.
Na'am.
Noma rani.
Noman rani.
Mutum ne ya yi irin duba-duba da ake yi ɗin nan. Sai ya zamto cewa bayan ya ci ƙarfin aiki gaba ɗaya, sai ya kasance ya samu aiki
Mm.
Yana magana akan mutum ne yana noman rani har yayi dumba dumba, yayi da shi, ko ka ce komi a wata Hausan, shine inda ake dan da'ira ake yake tara ruwa ana da shin noman rani a ciki. Ya gama har yayi yabanya, sai ya samu wani aikin, sai yake son ya sai da wannan ya ci gaba da wancan aikin nasa. Ya halatta ya sayar? Bai halatta ba. Sai da yabanya haramun ne, shine muhaqala ko mukhabara. Saboda haka ba halatta a sai da wato ainihin yabanya, sai dai ga wanda zai zo ya cire ta a lokacin. Idan mutum in ya saya dai sa dabbobinsa ne, ya halatta ya saya. Saboda haka sai ya saya, sai ya sa dabbobinsa a cikin su cinye, ko kuma za ka yanka ne ciyawan kake son ka yi amfani da ita, wannan ya halatta. Amma ka ci gaba da renonta har zuwa ta nuna, wannan bai halatta ba. Ba a sai da irin wannan sai in yayi ƴaƴan masu yi kwari kafin a sai da ita. Saboda haka sai dai ba wani fi sabilillahi, ko kuma ya sayarwa wani mai shanu ya shiga ya kiwace shi. Na'am. Na'am. Mm. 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 A wannan iri sunansa ai. Yawa, wannan akwai bambanci. Dama wannan iri ne ka saya, shi sai da iri ya halatta. Ko da misali watsa mutum ya za a cicire a cicire a je a sayar, ai lokacin bai riga ya kama ba, ba wai za a bar shi ne har zuwa lokacin da wato ainihin zai yi ba. Saboda haka mai sai da iri, ko dai irin tsaban ko ya dan watsa haka za a babbalo su a sayarwa wani, to kaga wannan dama iri ya siya, ciyawan ya siya, ba wai ya sayi yabanya ba ne zuwa lokacin da za ta yi ƴaƴa ta yi kwari ba. Wannan bai shiga cikin wancan hani ba. Na'am. Alaikum assalam. Na'am. To. A'a, ni ban fahimce ka ba. Masaran da ta nuna? Eh. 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 Na'am. Mm. Mhm. Mhm. Ya halatta mana. Salami yake magana. Mutum ne yana noma gonansa masara, tun bata nuna ba sai ku zo ku yi cinikin buhu 3. Idan kun yi ciniki 15,000 biyar misali, in ta nuna sai baka buhu, ka bashi 45,000 ya baka buhu 3, haka yi misali. Wannan ya halatta, shi ake cewa salami. Amma dole ka ba da kuɗin a hannu kar su zama bashi, kuma a san wani irin kalan masara ne, fara ce ko ja, sannan wani irin buhu ne, baba gana ne ko el ko bako, sannan wani lokaci kuma zai baka. A wani time, sai ku sa time daidai lokacin da za ta nuna sai a baka. In ma yayi asara ba ta nuna bai je so a kasuwa ya baka. Wannan shine bambanci. Amma wancan na sai da ya banya, in an yi asara kai ne kai asara. Saboda haka shi yasa in bai riga ya kwari wa manzo sa ya ce kar a sayar, ya ce me yasa zaka ci kuɗin dan uwanka ba tare da haƙi ba? Kaga baya halatta, saboda za a iya yin asaransa in aka ɗauke ruwa ko wani abu. Na'am. Ta an kwakwalo tambayin wani a bayana wani.
Manoma da ko ai.
Mm.
Mutum ne yake so ya sai da motar sai ba wa ɗan sako ya ce ga ₦800,000, duk abin da ya ɗora ya sa.
Eh. Eh. A wannan ai mun wuce, mun daɗe da wannan tambayan. Mutum da ya sai da motarsa sai ce 800,000 duk abin da ya ƙaru ya zama abin nan ribansa ne. Muka ce baya halatta, saboda baka sai da abin da baka mallaka ba farko, wala ta bi ma laysa indaka, baka sai da abin da baka mallaka ba. Na biyu, abin da ba za ka ɗau asaran sa baka sai da shi, shine alkulmu bil gulmi. Kaga watan dai har yanzu ta mai ita ne, in bai sa mai sayarwa ba zai dawo mai ita kayansa. In ta ƙone shine da asara, in ta faɗi ko menene. Saboda haka sai dai ya sayar a bashi ladan sayarwa, a bashi ladan dillancinsa, amma ba za a bashi farashi ya je duk abin da ya samu ya sayar ba. Na baka gida ka je duk abin da ya karu ka sayar, to in gidan ya ƙone kai ne da asara. Duk wanda ba a ɗauka asara ba a cin riban abu. Waya ta can. Na'am. Mm. Wai hadisai da ake cewa in ka aikata wani aiki za ka shiga inuwar al'arshi ranar kiyama. Ya ce to in ka aikata wani aikin shi kaɗai ko baka yi sauran ayyukan ba za ka shiga, to ta yaya za ka yi ka shiga? Ai wajibi kam dole ka ne ka yi shi. Misali yanzu mutum a ce idan ya yi sadaka da hannun damansa hagu bata san ya yi ba, Zai zama yana cikin inuwar al'arshi ranar kiyama, amma sai zama baya sallan azhar da la'asar da magariba da isha. To ta zai shiga inuwar al'arshi? Ko baya azumi? Ba kake nufi ba? A'a, je mana. Haka ne kake nufi ko ba haka ba? A bakwai ɗin ne in kai ɗaya? Eh, to shikenan, in a cikin bakwai ɗin ne duk wanda kai zaka shiga inuwar al'arshi. Misali yanzu a cikin hadisin an ce wa rajulani tahabbani fillahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Daga cikin mutum bakwai akwai mutane guda biyu da suka yi soyayya don Allah, sun haɗu don Allah, sun rabu don Allah. Kaga ɗaya ne daga cikin wayannan guda bakwai, sab'atu yuzilluhum Allahu yawma la zilla illa zilluhu. To wannan ko shi kaɗai kai zaka shiga inuwar al'arshi, saboda wani hadisin ya ce almutahabbuna fillahi fi dhillil arshi yawma la dhilla illa dhilluhu. Wanda suke soyayya don Allah suna cikin al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Kaga sai aka ware wannan shi kaɗai aka faɗe shi. To duk gaba ɗaya wayannan duk wanda kai kwa ɗaya, in dai ka sauke wajibin da Allah ya ɗora maka, ka kiyaye haramun ɗin da Allah ya haramta maka, zaka shiga cikin inuwa al'arshi, ba sai ka haɗa su gaba ɗayan su ba. Na'am.
Wani ya ce wanda ya so mace don Allah ba, ita ba shi ma ya shiga.
Wanda ya so mace don Allah shi ma zai shiga mana. Almu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mace ne ka so ta saboda imaninta, saboda tsoron Allah ta, me matsala a ciki? Wannan akwai bambanci da son ta don aure ko kuma don wani sha'awa. Saboda haka soyayya don Allah saboda imaninta da tsoron Allah ta ne ka so ta. Misali yanzu a ce kana son Aisha radiyallahu anha, kana son Khadija, kana son Fatima, kana son Hafsa da sauran mata bayin Allah, kaji kana son su saboda imanin su. Shikenan ai soyayya ce ta tsakani da Allah. Ba na'am. To wannan kuma sai masu sauraron su baka amsa. Wai za ka aure ta ne amma don Allah kake son ta. Wannan kan ina ji wata mareniya ne ga tana tangal-tangal a hanya, babu inda za ta shiga, ba abinci, ba mai ɗaukan ɗawainiyanta, sai ce bari ya aure ta saboda ya taimake ta. Kaga wannan za a ce don Allah ne. Amma sai da ka darje, ka samu babban gida, ka samu yarinya mai kyau kyakkyawa wanda take da matsayi, ka ce wai don Allah kake son ta. Ai ba ce dole sai ka so ta don Allah ba, ka so ta don auren ma kawai, ai ba haramun ba ne, ba sai ka tsaya kana ta wani fakewa ba. Amma in dama rayuwar ta yana tangal-tangal tsakaninka da Allah, ka ji tausayin ta ne ka aure ta, shikenan wannan sai a ce me? Sai a ce ba ka yi don Allah kuma za ka samu lada. Akwai marayu da yawa wanda ba su da iyaye, ba su da inda za su shiga. Mutum ya aure ɗaya daga cikin su, ai sai a ce ya taimaka musu ko? Amma ka darje, ka darje kuma ka zo ka ce don Allah ne. Wallahu a'lam, ba mu sabon da ke cikin zuciyarka ba. Sai waye? Na'am. Alaikum salam. Eh. Ya ce kamar masu irin sai da masara kafin a girbin nan, lokacin da ta ɗan yi ruwa-ruwa, karka ce ta nuna, don in ta nuna ma ba a sai da ita, ba za ka gasa ta ba ko ka abin nan, ba ta fara bushewa ba, ta dai ɗan yi yadda za a iya gasa ta ko a dafa ta, sai ta sayarwa, yi ta sayarwa. Daga baya kafin ya zo ya ta nuna a abin nan, ta bushe ta nuna a girbe ta, kusan rabin gonan ma gaba ɗaya ya sayar, ko ya zo ya an ci a gidansa. To shin wannan akwai zakka a na bayan ko babu? Babu zakka a na bayan. Saboda me? Saboda ya dafa ko ya siyar kafin lokacin zakkan ta waje ba. Kaga wannan siyarwan ya waje ba saboda a lokacin za a yi amfani da abun da ka sayar, ka cire ne ka sayar. Shi yasa muka ce ko ganye ne ya halatta ka sai da shi. Amma idan barinsa za a yi har sai ya kai lokacin girbi, muka ce ba za ka sayar ba sai ya fara bushewa. Sai an ce ta yi kwari yadda ba za a sayarwa masu dafawa ba, to a lokacin ne sai halatta ka sai da ita a jira har lokacin girbinta. To so da haka yanzu da ka sai da ita tana ruwa-ruwa kafin ta yi kwari, to ka sai da ita lokacin zakka bai wajaba ba. Wanda ta bushe ta kai girbi ita ne zakka ya wajaba a kanta, iya kaɗai ita za ka cire wa zakka. Saboda Ubangiji ta ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku ba da haƙƙin amfanin gonan na zakaran da ake girbewa. To wannan kuma bai kai a girbe ba, saboda haka zakka ba ta wajaba a kanta ba. Sai waye? Ai tambaya ne, ai shi yasa na kawai da kaina a kansa. Da'am.
Tambayar da nake yi bisa masu ne, Hagu da dama duk maƙwabta na arna ne.
Me suka yi?
So sai ɗayan sai ta bani kyautan Kirsimeti wa kaza.
Kaza.
Kafin ranar Kirsimeti sai ta bani.
Kaza da renta.
Da ranta.
Mm, mm.
To ran kamar gobe ɗin sai ta bani yau.
Mm.
Ta bani. Sai ni kuma sai na ajiye shi.
Mm.
Kar a yi a bikin Kirsimeti.
Mm.
A kware wannan, a kware wannan.
Mm.
Sai na ajiye shi bayan Kirsimeti sai na yi amfani da kayana. Ya halatta ko haramun?
Idan Kirista ya baka kaza kafin ranar Kirsimeti wanda take da renta, ya halatta ka karɓa ko bai halatta ba? Shine tambaya. Ya halatta ka karɓa. Naman da aka yanka, rabban da aka yanka ranar Kirsimeti saboda Kirsimeti shine ba za ka ci naman ta ba ko abincin. Amma an baka kaza kafin ranar Kirsimeti, wannan babu wani matsala. Za ka iya karɓan kaza da rai. Kai ko ranar Kirsimeti ɗin ne ma aka baka kaza da ranta ko rago da ransa, ka karɓe shi kawai ka je ka ajiye shi, ka je kar ka yanka shi saboda Kirsimeti ɗin. Sai ka je ka sai da kayanka ko ka ajiye kayanka, wannan bai shafa ba. Saboda yankan sun yi shi don ibada ne na ranar Kirsimeti, shi yasa ba za ka ci wannan yankan ba. Na'am. Na gani shi ke da akwai tambaya.
Wanda yake cewa assalamu alaikum malam. Ya ce a yayin sallar nafila ta rakatan alfajir, shin ya halatta ne na karanta sura ko kuma Fatiha kaɗai ta wadatar?
Ya tabbata hadisi ingantacce maza su yana karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'an farko bayan Fatiha, a raka'a ta biyu ko bayan Fatiha qul huwallahu ahad. Wannan shi yafi akan ka karanta Fatiha kawai. Amma ka karanta Fatiha kawai din ma yayi.
Wannan kuma yake cewa malam, wanda yake buƙatar karatun addini da wani littafi ya kamata ya fara a shawara?
A to ai malamin da zai karatu wurinsa sai ya je ya tsara masa hadisi yake so ya karanta ko fikihu. Kaga kowanne akwai daga ta inda ake farawa. Mu dai kamar fikihu nan kaga daga Ahlari zaka fara, hadisai daga Arba'una Hadis. Saboda haka malamin da zaka yi karatu wurin sa zai maka bayani daga wannan littafin sai wannan. Mene tambayan ka kai na ƙarshe? To. Eh. Yana kan wanda ya saya. Ta ɗan ƙosa ba a girbe ta ba, sai mutum ya saya, shine zai cire mata zakka. Don kaga shi ci gaba da shi wannan kuɗi ya karɓa ai, ba amfanin gona ba. Saboda haka shi ya ƙarisa ta, saboda haka shi zai cire zakka. Sai me? A'a, mutum ne ya saki matarsa ta da ciki, bayan wata ɗaya ta haihu ko sai ce ya mai da ita. Ba dama ai ko a ran da ka sake ta ta haihu ai ba za ka mai da ita ba. Wa ulatul a'mali ajaluhunna an yadana hamlahunna. Saboda haka masu ciki idan su haihu ne, in ta haihu shikenan sai dai a sake sabon ɗaurin aure. In ga yanda ya mai da ita kafin ta haihu ne, wannan ta koma. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am. Na'am.
Akwai bayani da malam ya yi akan cewa duk abin da aka yi shi asali ba don Kirsimeti ba, mutum ya karɓa ya amfani da shi. To yanzu sun fito da wani abu kamar irin miyansa, sai ka ga an yi asali an samu
Ya ce mun ce in ba nama ba, ba abinci ba, ya halatta in an baka abin Kirsimeti ka karɓa, kamar minerals, kamar mene da sauran sweet da sauransu. Sai ce sun fito da wani abu sai su rubuta "Happy Christmas" a jikin wannan kwalban. Ya halatta ka karɓa ko bai halatta ba? Ya halatta. Tunan an baka ma za a iya cewa "Happy Christmas" din ko da ba a rubuta ba. Za a iya baka kuɗi 5,000 a ce "Happy Christmas", ya halatta ka karɓa. Amma wancan abun shine wanda ba za a karɓa ba. Ko sun rubuta ka karɓa ka sha abunka, babu wani matsala. Gobe don Allah kai mu akwai gayyata na jana'iza a masallacin Demsawo na wata baiwar Allah da ta zo daga Faran, Allah ta'ala ta zo asibiti, Allah ta'ala mata cikawa. A masallacin Juma'a na Demsawo ƙarfe 8 insha Allah za a yi sallan jana'iza na safe. Wanda ya ji don Allah ya isar, wanda bai ji ba Allah ta'ala ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.